One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jihar Kano ta ɗage zamanta na shari'ar majalisar dokokin jihar da gwamnatin jihar Kano suka shigar, inda suke neman sarkin Kano na 15 ya daina ayyana kansa matsayin sarkin Kano. Yau ne kotun ta shirya sauraron wato gundarin shari'ar, amma kasancewar ɓangaren masu ƙarar ba su kammala mayar da martani kan batutuwa da masu kariya suka gabatar ba, yasa aka ɗage zaman kotun. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da babban kotun tarayya ta yi hukuncin cewa dokar da ta rushe masarautun jihar Kano na nan daram, amma kuma ta soke aiwatar da dokar daga ɓangaren gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar. Babban kotun ta shirya sauraron ɓangaren guda biyu, inda aka yi tsammanin kowane zai gabatar da hujjojinsa da kuma ɓangaren wato kariya na dambarwar shari'ar masarautar ta Kano da ke ci gaba da ɗaukar hankali. To sai dai yau kotun ta gaza jin jigon shari'ar da majalisar dokokin jihar Kano ta shigar da ƙarar 'yan sanda da kuma sojoji har ma da hukumar tsaron farin kaya wato DSS, haɗi da hukumar tsaron civil defense da kuma sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero. Ɗaya daga cikin lauyoyin sarkin Aminu Ado, wato ɗaya daga cikin lauyoyin sarkin Kano Aminu Ado, Barista Abdulrazak Ahmad, ya shaidawa BBC cewa tun jiya suka shigar da wasu bukatu gaban kotun. To sai dai ɓangaren majalisar da wato ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren gwamnatin jihar Kano waɗanda suka shigar da karar sun soki wato waɗannan bukatu. Barista Ibrahim Wangida wato na cikin lauyoyin da majalisar da ke kare majalisar, ya ce jiya suka karɓi takardun bukatun ɓangaren waɗanda ake karar. A cewar abin da suka sani shine majalisar ta yi doka, kuma gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar ta Kano ya sanya wa dokar hannu wadda ta zama doka. Mai shari'a Aminu wato mai shari'a Amina Adamu ta sa wato ta sanya ranar 4 ga watan da muke ciki a matsayin da data saurari wannan shari'a. Wannan dai shine kusan karo na uku da babban kotun jihar ta Kano ke zama don sauraron gundarin shari'ar, amma ana ɗage zaman. A gefe guda kuwa babban kotun tarayya wadda ke zama a wato a jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amobede Simon, ita ma ta ɗage zamanta zuwa ranar Litinin 8 ga watan da muke ciki don yin wani ƙwarya-ƙwarya hukunci kan buƙatar ɓangaren gwamnati na neman jingine ci gaba da sauraron ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar a gabanta, wadda mai shari'a AM Liman ya hukunci a watan jiya, har sai an saurari ɗaukacin wato ɗaukaka ƙarar da aka yi kan wannan batu.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da wa'innan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A rala ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.